Ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya haɗa mu a wannan rana mai albarka a 18 ga watan Zulqa'da, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya yi daidai da 16 ga watan 5 miladiya, ga watan 4 miladiya 2025. Insha Allahu yau shine rana na farko da za mu fara karatu cikin littafin Riyadus Salihin a min kalami Sayyidil Mursalin, wanda a wannan littafi insha Allahu za mu samu ilimi mai yawa na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma wannan karatu shine zai ɗaurar makaratun hadisi da muke yi na littafin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'isul Mustafawiyya na Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura al-Imam Tirmizi alaihi rahmatullah. A shi littafin Riyadus Salihin shahararren littafi ne da an san shi, littafi mai ƙaramin hajami amma mai babban al'amari, kuma ma'abocin littafin ɗaya ne daga cikin a'lam, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai na musulunci a duniya. Ku tafi gida. Shi ma haka imam ya tafi gida. Ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman musulunci na duniya wanda kowa ya shaida da iliminsa na kusa da na nesa. Malamai suka yi sana'i mai yawa gare shi saboda bai wanda Allah Ubangiji ya bashi, duk da bai rayu da yawa a duniya ba, amma rayuwa ne mai albarka, dan gaba ɗaya shekarunsa ba su kai 50 ba a duniya. Al'imamun Nawawi, wanda a taƙaice za mu ɗauki tarjaman al'imamun Nawawi a taƙaice, mu yi bayani a kansa a taƙaice kwarai-kwarai da gaske, saboda idan an ce za a ɗauki tarjamansa kansa wani abu ne mai faɗi. Ko da sana'ul ulama'i alaihi, irin maganganu da malamai suka masa na yabawa, da mu samu akwai maganganu masu yawan gaske. To amma za mu ɗauki tarjamansa bil ikhtisar, abin da ya shafi nasabansa. Ana kiran al'imamun Nawawi da Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf. Waɗannan su masu tafi gida. Ku tafi gida, tashi ku tafi gida. Na'am, ana kiransa Yahya ibn Sharaf bin Murri bin Hassan bin Hussein bin Muhammad Juma'a bin Hizam Al-Hazami An-Nawawi Ash-Shafi'i. Shi ana kiransa da Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf, sunansa Yahya, har ana masa laƙabi da Muhyiddin, amma baya son wannan laƙabin da ake masa na Muhyiddin, saboda yana ganin yana daga cikin ɗabi'an malamai tawadu'u. In an ce masa Muhyiddin kamar shine ya raya addini, yakan ce to ni waye ni wanda har za a ce na raya addini, dama gabani na ba a raye yake ba. To amma malamai suna masa laƙabi da Muhyiddin saboda wato ilimin da yake da shi da kuma aikin da ya yi ma addini. Shi mazhaban Shafi'iyya yake, kuma an haife shi hijira yana 631, ya yi wafati hijira yana 676. Yana 676. Subhanallah. Yana 676. Gyara shi. Idan muka duba za mu ga ya rayu shekaru kaman 40 da wani abu kenan, ko 45 haka, ko 45. Kuma shi malamin hadisi ne, malamin fiqhu ne, malamin lugha ne, kuma yana daga cikin mafi wato bayyanan gwaraza a mazhaban al'imamu ash-Shafi'i radiyallahu anhum jami'an. A mazhaban Shafi'iyya ma idan ka ji an ce a shaikhani, To ana nufin shi al'imam Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf al'imamun Nawawi da kuma Abul Qasim al-Qazwini. Waɗannan guda biyun idan ka ji an ce shaikhani a mazhaban Shafi'iyya, to ana nufin waɗannan malaman guda biyu ne, da shi imamun Nawawi da kuma shi Abul Qasim al-Rafi'i al-Qazwini, saboda bunƙasansu cikin mazhaban Shafi'iyya. Yana da rubuce-rubuce da yawa. Shi Riyadus Salihin ɗaya ne daga cikin rubuce-rubucensa, amma yana da sharhin Sahihu Muslim wanda yana daga cikin mafi girma cikin shurrah wanda suka yi sharhin Sahihu Muslim. Shine yake da littafin Al-Minhaj fi sharhi Sahihi Muslim. Shine yake da Raudatu Talibin fil Fiqhi, kuma da Minhaju Talibin wa Umdatul Muftin, shi ma fil fiqhi, a fiqhu ne. Kuma shine mai Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, wannan littafin da yake gabanmu. Kuma yana da littafi da ake ce masa Al-Azkar Al-Muntakab min kalami Sayyidil Abrar. Har yanzu shine mai Attibiyan fi adabi hamalatil Qur'an. Yana da littafi da yawa wanda ya wallafa su, ya kammala rubutunsu yana raye. Sannan kuma akwai wanda ya fara rubuta su bai kammala su ba, littattafan suna nan da yawa, kamar yadda damu ga al'imamu Zahabi cikin Siyar ya kawo bayani akan shi al'imamu Nawawi da kuma fada'il da abubuwa wanda al'imamu Nawawi yake ɗauke da shi na albarka da Allah ya tarfa a cikin rayuwansa. Kuma akwai sana wadda malamai suka yi da yawa a kansa shi al'imamun Nawawi, amma zan so na karanta mana ko ɗaya zuwa biyu lita'ummal fa'ida, saboda a samu fa'ida cikin abubuwan da malamai suka faɗi a kansa. Ibn al-Attar ya faɗi akan al-Imam Nawawi, ya ce: shaykhi wa qudwati al-imam zut tasanif al-mufida wal mu'allafat al-hamida, awhadu dahrihi wa faridu asrihi, as-sawwam al-qawwam, az-zahidu fi ad-dunya, الراغب في الآخرة، صاحب الأخلاق الرضية والمحاسن السنية، العالم الرباني المتفق على علمه. Yace malamina kuma abun kwaikwayona, ma'abocin littattafai da yawa masu amfani, kuma ma'abocin musannafat. Idan an ce musannafat, su ne wato rubuce-rubucen da wato an rigaye ka rubutu a kansu, suna ake ce musu musannafat, wanda kafin ka an yi rubuce-rubuce, kai ka zo ka ɗaura ne a kai. In an ce ta'alifi kuma, shine rubutun da wato malami shine wanda shine rubutun da wato malami ya fara yin su da kanshi, mu'allif ya zamanto shine farkon wanda ya fara rubutu akan wannan. Kamar misali a ce littafin Arut, wanda ya fara ta'alifi a kansa shine Khalil ibn Ahmad al-Farahidi, wanda shine ya fara kuma shine wanda ya hada gaba ɗaya buhuru shi'ir duka. Bayan sama ba a samu wanda ya daura wani abu a kai ba, sai dai da aka ce Al-Akhfash ya ƙara bahar ƙwaya ɗaya, Baharul Khabab, wanda ma da yawa an ce ba Akhfash bane ya ƙara shi dai, shi Al-Khalil bin Ahmad Al-Farahidi shine ya fara. Haka a lugha an ce shi Khalil shine shaykhul lughawiyyin. Haka a nahawu ma ana ce shine malamin malaman nahawu gaba ɗaya, shi Khalil bin Ahmad Al-Farahidi. To idan an ce ta'alif, shine rubutun da malami shine ya fara ɗaura ɗan ba akan rubutun. In an ce kuma tasnif, shine wato malami ya sannafa littafi wanda gabaninsa an samu wanda suka yi rubutu a wannan fanni ne. To shine Ibn al-Attar yana yabansa, ya ce: shaykhi wa qudwatil imam zutta sanifil mufida, ma'abocin musannafat masu amfani, wal mu'allafatil hamida, auhadu dahrihi, shi makaɗaici ne a zamaninsa, wa faridu asrihi, kuma a zamaninsa shi tilo ne.
As-sawwamul qawwam, mai yawan azumi, mai yawan qiyamul laili. Az-zahidu fid dunya, ar-raghibu fil akhirah, mai gudun duniya, mai kwaɗayin lahira. Ar-rabbaniyul muttafaqu ala ilmihi, malami ne rabbani wanda an yi ittifaki akan iliminsa. Domin malamai kashi-kashi ne, kuma malamai mutafawitun ne a matsayinsu na ilimi. Shi yasa babu wani wanda zai yi da'awan cewa shi masani ne a ilimi, babu wanda zai yi wannan da'awan sai mahaukaci. Mutum gwargwadon tumbatsansa cikin ilimi, gwargwadon tawazi'unsa da kaskantar da kansa a ɓangaren ilimi. Saboda Allah shine masani, wa fawqa kulli zai ilmin alim. Kowane masani samansa akwai masani wanda ya fi shi sani. Idan ka yi da'awan ilimi, Allah sai ya turo wani wanda kake ganin sa ba komai ba. Saboda ko kissan Khidir da Annabi Musa idan muka duba, ai Annabi Musa tambaya yayi, shin a duniya da akwai wanda ya fi shi ilimi? Sai Allah Ubangiji ya ce to zaka je ka yi karatu. Shine Allah ya faɗa mana cikin Suratul Kahfi, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Qala innaka lam tastati'a ma'iya sabara, lan tastati'a ma'iya sabara, wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Aka ce ya je yayi karatu a gurin Khidr alaihi salam. To duk mai ilimi ya san cewa shi ba komai ba ne a ilimi, sai dai idan malamai sun taru sun yi masa yabo, sun masa sana'i, to wannan kuma. Amma mutum ya ce ni ne masani, ni ne na kai kaza, babu wanda zai yi wannan sai mara hankali, sai mahaukaci. Gwargwadon zurfinka a ilimi, gwargwadon ɗumbin jahilcinka da rashin saninka da zai na bayyana maka. Amma ƙwaloluwan ilimi shine ma'arifatullahi, sanin Allah. Shi yasa ko masu ibada, masu bautan Allah, za a ce maka da akwai al'abidun, akwai as-salikun, akwai al'arifun. Al'abidun masu bautan Allah, as-salikun wanda suka kama hanya bayan ibadan to sun yi suluki, sun shiga cikin wallazina jahadu fina. Sannan kuma akwai al'arifun wanda a cikin as-salikuna ne ake samun zuhad, masu gudun duniya. To sai kuma a ce al'arifun. In an ce al'arifun kuma, to al'arifu mal arifu man iza ashara wajada Allah aqraba ilayhi, lakin al'arif huwa alladhi la wujuda lahu li fana'ihi fi shuhudi rabbih. Arifi baya nunin komai, sabila da shi ya rasar da samuwan kansa ma a gaban samuwan Allah subhanahu wa ta'ala. To idan an ce al'alimun rabbani, shine malami rabbani. Malamai kashi-kashi ne. Akwai malamai waɗanda sun san ilimi amma ba su san al'adabu ba, saboda shi ladabi yana gaba da ilimi. Ai shaidan ba wai bayi da ilimi ba ne, yana da ilimi. Me ya rasa? Ya rasa al'adab, ladabi ne. Lokacin da Allah ya umarce shi ya yi sujada, sai ya yi girman kai, ya zamanto bayi da ladabi. To ladabi yana gaba da ilimi. Shi kuma al'adab, idan an tambayi sufaye an ce me ake nufi da al'adab, ko idan an duba me ake nufi da al'adab da ma'anansa mai yalwa, shine wato in an ce mutum, wato idan an ce al'adab shine wato ladabi, ko kuma idan a ce adab shine wanda idan an ce mutum yana da adab cikin ilimi, to shine wanda ya samu kowane ɓangare na ilimi. A kazamin kulli ilmin bi taraf, a kowane ilimi ya samu wani shashi, sai a ce malami ne wanda wato mu'addib ne, wanda yana da sani, sai a ce masa adib. Shi yasa idan ka ji an ce adib, ana nufin allazi akaza min kulli ilmin bi tarfin, kowane ilimi ya samu wani shashi a cikin wannan ilimi din. Amma idan an duba gurin malaman sufaye an ce meye al'adab, masamuwan kansa, to ladabi yana gaba da ilimi. To idan an ce al'alimun rabbani shine malami mai ladabi, mai gudun duniya, mai tsantseni, mai tsoron Allah, mai nagarta. To idan an ce ar-rabbani, wannan ake nufi, shine wanda yake rainan mutane zuwa ga Allah, yake rainan mutane spiritually, yake rainan ruhin mutane, ya sada su da Allah su mu'amalansu.
A aikace cikin maganganunsu. Ba wai da su faɗa ba ne da baki, amma kuma su ba za ka gansu gurin aiki ba. Aiki za ka fara gani kafin ma ka ji an faɗa da baki din. Wannan su ne idan an ce ma mutum al'alimin rabbani. To Ibn al-Attar yana siffanta shi, ya ce masa wato al'alimin rabbaniyul muttafaqu ala ilmihi, malami ne rabbani da an yi ittifaki akan shi kawai masani ne. Sannan akwai a Sheikh Abu Abdurrahim Muhammad al-Ikhmimi, wanda yana yabansa ya ce kana Shaikhu Muhyiddin rahimahullah salikan min hajar sahabati radiyallahu anhu, wala a'lamu ahdan fi asrina salikan ala manhajihim ghayrahu. Yace Abdurrahim, Abu Abdurrahim al-Ikhmimi yake cewa Sheikh Muhyiddin Abu Zakariya ya kasance ya bi tafarkin sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda. Ya ce kuma ban san wani mutum wanda ya bi tafarkin sahabbai kuma ya bi wato gwadabin sahabbai a wannan zamanin namu kamar shi Abu Zakariya al'imamun Nawawi ba. Har yanzu al'imamun Zahabi mai Siyaru a Alamin Nubala, wanda siyar ɗin nan ta tattaro sira da bayanai na manya-manyan a'lam da aka yi su masana a ɓangarori daban-daban. To ya faɗi cikin siyar al'imamu Zahabi ya ce shi al'imamun Nawawi shi ne ashaikul imamul qudwatu, malami shugaba abun kwaikwayo, alhafizu zahidul abidu, malami mai gudun duniya mai bautan Allah, sannan alfaqihu masani. Idan an ce alfaqihu shine wanda ya san ainihin addini, ba wai ya san littattafai ba, ba wai ya karanta kaza kaza ba, ya kai matsayin da zai iya zama wa mujtahidi, ya iya ijtihadi, shine ake ce masa alfaqih. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din, wanda Allah ya nufe shi da alheri sai ya sanar da shi addini, ya fahimtar da shi addini. To shi fikihu na addini shine zurfin sani ta yanda mutum zai fahimci menene maqasidu shari'a, menene na manufofin nassi, ba wai mujarradin nassi ba, domin akwai ilmu maqasidu shari'a, ilimin maqasidu shari'a. In Allah ya ce kaza, me ake nufi da kazan, menene dalilin da yasa aka ce kazan? To wannan yana da alaka da sanin Alƙur'ani mai girma, sani mai zurfi, da sanin sababin nuzul na Alƙur'ani, da kuma sanin tartibu suwaril Qur'an, da kuma sanin Jawahirul Qur'an, da kuma sanin wato tafsirin Alƙur'ani, da kuma wato tafsirin Alƙur'ani a mabambantan mashayansa. At-tafsiru bil ma'sur, at-tafsiru bis sunna, at-tafsiru bil ra'ayi, at-tafsiru haka dai. Sai mutum ya samu tamakkuni cikin Ƙur'ani, ya samu tamakkuni cikin maganganun manzon Allah, ya kai wanda zai iya fitar da hukunce-hukunce kamar yadda za a ce Maliku ya ce kaza, Malik ya fahimci kaza, ya san maqasidu shari'a, ya san asbabun nuzul, ya san wato asrar na tartibu suwar ɗin gaba ɗaya. To idan an ce alfaqihu shine wanda yake da zurfi cikin sani, wanda zai iya zamowa mujtahidi. Idan kuma an ce mujtahidi, mujtahidi kashi biyu ne. Akwai mujtahidi wanda kowa ma zai iya zamowa mujtahidi ma kansa, lokacin da ya samu kansa a wani waje sai ya zamanto ga wani abu ko wani abu na hukunci ya faru wanda bai san yadda zai yi ba, ba wani nasi da ya sani kat'an wanda ya yanke hukunci, sai ya zauna ya nutsu ya ga to menene ya fi kusa da abin da shi ya sani na addini, sai ya ɗauki abin da ya fi kusa da abin da ya gane sai ya yi amfani da shi. To wannan shine ijtihadi da sifansa na umum a wajen malaman usul, shine man ijtahada a gurin malamai. A gun malamai in an ce wane mujtahidi ne, me ake nufi?
To wani matsayi ne na ƙimman ilimi wanda samun irinsu to illa bi shakkil anfus, sai an sha wahala. Malamai ne arrasikhuna fil ilmi wanda suka kai matuƙa, su da su iya zamantowa mujtahidun idan wani abu ya faru a cikin addini wanda babu nassi sarihi, to dai ijtihadi ya ce to kaza kaza ne, gwargwadon nassosin da ya bi da kuma ilimin da yake da shi. Kamar yadda misali lokacin COVID-19, ai malamai sun yi ta ba da fatawa akan abin da ya shafi matsaloli da COVID-19 ya zo da shi, da kuma abin da ya shafi al'adwa, abin da ya shafi ciwo yana mai ake cewa annoba, wanda zai na affecting saboda sallama ko gaisawa ko cuɗanya ko wani abu. Hatta wannan sabon currency, cryptocurrency, mai ake cewa crypto ko waɗannan sabon hada-hadan da ake yi, duka malamai cikin ijtihadi sun ba da fatawoyi akan wannan. To waɗannan su ake nufi da idan an ce al-mujtahid, to ana nufin malamin da ya kai matsayin da zai iya wato istinbadin hukunci a cikin alkur'ani da sunna, ya fitar da wani abu wanda babu shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine al-faqih. To shine al-Imam az-Zahabi ya ce shi Imam an-Nawawi shine al-Imam al-Qudwatu al-Hafiz az-Zahid al-Abid al-Faqih al-Mujtahid ar-Rabbani, ya ce kuma Shaykhul Islam wa Hasanatul Anam. Yace shi Shaykhul Islam ne, malami ne na musulunci. Shi ma Shaykhul Islam wani girmamawa ne na musamman da ake yi wa wanda iliminsa ya kai, sai a ce masa Shaykhul Islam. Wane Shaykhul Islam ne? To ma'ana malami ya kai abin wato a zamaninsa ya zamanto tauraro, kamar ya zamo alƙibla a zamaninsa a ɓangaren ilimi. To shi al'imamun Nawawi Shaykhul Islam ne, malami ne na musulunci, almuttafaqu ala ilmihi, wanda an yi ittifaki akan iliminsa da kuma bai wanda yake da shi. Hasanatul anam kuma shi kyau wato kyautayi ne na Allah da Allah Ubangiji ya bayar, hasana ne daga cikin hasana na halittun Allah. Shi kuwa Ibn Kathir, dan takaita mana saboda lokaci, ya ce shi ash-shaykhul Imamu ne, shi al-Imam an-Nawawi ash-shaykhul Imamu al-allamatul hafizul faqihun nabi وضابطه ومرتبه أحد الأباد والعلماء الزهاد، كان على جانب كبير من العلم والعمل والزهد والتقشف والاقتصاد في العيش والصبر على خشونته والتورع الذي لم يبلغنا عن أحد في زمنه ولا قبله بدهر طويل. ابن كثير يتي shi malam imamun Nawawi Abu Zakariya shine ash-shaykhu al-imam al'allama, mai yawan sani, ma'ana iliminsa da yawa kenan, duk fannoni ya san fannoni na addinin musulunci gaba ɗaya, a kowane fanni yana da hazzi a ciki, hazzi mai yawa. Alhafiz, masanin hadisi. A gurinsu idan an ce mutum alhafiz ne, to ya haddace hadisai dubban ɗaruruwa ne, sai a ce alhafiz, ko in ce hadisai dubbai, ba dubban ɗaruruwa ba, sai a ce masa alhafiz, masanin hadisi. To shine ya haddace hadisan manzon Allah da yawa. Waɗannan su suka yi hidima ma addinin musulunci, su suka yi hidima ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda addinin musulunci ba zai taɓa mancewa da gudumawansu ma addini ba. Amma fitinan da yanzu aka samu wasu mutane suna yaɗawa cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa babu wani wai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iya alƙur'ani shine, ba hadisi, wannan ba ƙaramin fitina ba ne da wato fitinan girmansa ya kai. Rushe addini ne gaba ɗaya wannan aƙidan, rushe addini ne. Ni ba na ganinsa cikin wato wai Irin mutanen da za a kawar wai a ce wai akwai kawaici saboda da akwai wani zumunta ko akwai wani kaza ko akwai, babu zumunta ga wanda zai rushe maganganun manzon Allah. Wani zumunta ne wannan? Littattafan da muka gina addininmu gaba ɗaya a kai, sallan da muke yi, azumin da muke yi, hajjin da muke yi, duka gaba ɗaya mun ginu ne akan Alƙur'ani da maganganun da muka ji na manzan Allah. Sai aka samu wani kuma ya fito ya ce babu, duk waɗannan abubuwan ƙarya ne. To babu addinin kenan, addinin mun babu shi. To wanda ya rasar da addinin ka, yayi isƙaɗin addinin ka, akwai wani abin da ya bar maka? Me ya bar maka? Ai bai bar maka komai ba. Kowace ƙungiya kake, bai bar maka komai a wannan ƙungiyan ba. Kuma kowace ɗariƙa kake, bai bar maka komai a wannan ɗariƙan ba. Saboda muna sallah, kuma yanda muke sallan nan mun ilmantu da ilimin yanda ake sallah ne bayan abin da muka ji a Alƙur'ani na wa aqimus salata wa atuz zakata, a'a aqimis salata da sauran ayoyin da suke nuni inna salata kanat alal mu'minin kitaban mawquta. Mun dawo ne zuwa ga hadisi, sai muka ji Jibrilu ne ya zo gurin manzon Allah lokacin azahar, ya yi masa yanda ake sallan azahar, lokacin la'asar ma ya masa yanda ake sallan la'asar, lokacin magariba, lokacin isha, lokacin asuba. Sai ya zamanto mun ɗaura akan abin da muka ji daga hadisin manzon Allah na sallu kama ra'aytumuni usalli. Sai wani ya fito ya ce to duka abin da muka karanta ɗin nan, duka wannan hadisan duka ƙarya ne. Sai ya zo ya ce shi kawai yanda ya gani a Alƙur'ani haka zai, mu kuma ga mu muna yin addini kaza, shi kuma gashi yana fahimtar Alƙur'ani a bauɗaɗɗen fahimta irin nasa. Waye ya fassara maka Alƙur'anin da kake fassarawan, kake cewa da shi kake addini? Waye fassara maka Alƙur'ani? Kai, wa ma ya tara maka Alƙur'anin? Ba sahabban manzon Allah ba ne? Ba a gun sahabbai muka ji hadisan ba? Suwa suka yi tafsirin Alƙur'anin, suka yi wasali ma Alƙur'anin? Ba a zamanin tabi'ai ba ne? Ƙalubale ne babba ga wanda suka ce babu hadisin. Menene ƙalubalen? Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Baya magana akan son rai, sai an masa wahayi. Allah ya ce fasda bima tu'mar. Allah ya ce yayi magana. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takul lil kha'inina khasima. An ce ya idar da addinin nan da abin da Allah Ubangiji ya nuna masa ya fahimtar da shi. Sai ka zo ka ce babu hadisi gaba ɗaya. Babu hadisi gaba ɗaya yana nufin mene? Yana nufin annabi bai taɓa yin komai ba. Bai taɓa yin komai ba, bai taɓa ce komai ba. Idan kuma me naku? Ko da kuke ce ko 'yan Ƙur'ani zalla ne, ko 'yan tatsi ne, ko 'yan Kalakata, kowane suna ma, ku menene naku? Ina littafin hadisin ku wanda ku kuka yadda annabi ya faɗi wannan? In ba ku kawo littafin hadisin ba, kuma ba ku kawo hadisan manzon Allah da suka inganta wanda kuke kai kuke iya fassara Qur'ani da shi, kuke iya cewa kaza ake yi, a'a kaza ake yi, haka kuka fahimci kaza. In ba ku kawo ba, to ku kuke tsara addinin da kuke yi ma kanku da kanku, tunda ba ku yarda da abin da aka ce gashi nan daga manzon Allah ba. Ba wani maganin cin mutunci ko kuma a yi mujamala wai shikenan muna zaman lafiya don haka wani zaman lafiya ga wanda zai zo maganganun manzon Allah duka ya rushe, sallan da muke ya rushe, azuminmu ya rushe, hajjinmu ya rushe, komanmu ya rushe. Bayan ya rushe ma ya kira littattafan musulunci da littafin 'yan giya ya sifanta wannan da shi. Mun san girman wannan hatsarin kuwa? Da shi da zagi wannan, da shi da zagin manzon Allah bai da maraba ai. Da shi da aibata manzon Allah bai da maraba. Tunda magana ne za a ɗauko a ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, a zuciyarmu muna da imanin eh manzon Allah ya faɗa, sai ka ce bai faɗa ba, sai ka soki maganan ma. Abu ne mai hatsari. Muna roƙon Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Duk wani mai ingantaccen imani, mai lafiyayyen ƙwaƙwalwa, mai lafiyayyen aƙida na musulunci a zuciyansa, kai ba wannan ba, lafiyayyen fiɗira ba zai jawo zuwa ga wannan abin ba. A ce ana addini babu hadisin manzon Allah, babu sunnan manzon Allah, annabi bai ce komai ba, kaza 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 kaza. Lafiyayyen fiɗira ba zai jawo zuwa ga wannan abin ba.
Sai dai idan da akwai son zuciya ko da akwai jahilci ko kuma dama dai so ake yi a rusa addinin musulunci. Idan kuma waɗanda suke sun ce a bar su su yi ta karantar da Qur'ani, yanzu manzo Allah ni me ka bar mu? Me ka bar ma Shehu Tijjani? Me ka bar ma Shehu Ibrahim? Me ka bar wa musulunci ma gaba ɗaya? Al'amari ne mai girma, Allah ya kare. Al-mazhab shine wanda ake kiransa muharriru al-mazhab shafi'iyya, wanda ya harrara, ya fara tahrir wa mazhaban al-Imam Shafi'i, ba ma iya mazhabansa ba, har sauran mazahib ma. Wa dabituhu wa murattibuhu, kuma shine ya tsara shi kuma ya kawo shi a wani salo wanda babu shi a gabaninsa. Ahdul ubadi wal ulama, ɗaya daga cikin masu ibada kuma ɗaya daga cikin manya-manyan malamai masu gudun duniya. Kana ala janibin kabirin min al-ilmi wal amal. Yace al-imamu an-Nawawi yana kan wani matsayi mai girma na ilimi da kuma aiki da gudun duniya, wa taqashshuf da kuma taqashshuf. Kaga al-imamu an-Nawawi sufi ne, sufi mai irin ɗariƙan da muke yi, waɗanda da wannan ɗariƙan wasu suke danganta mu sai su ce mana mubtadi'in, yan bid'a ko. To al-imamu Nawawi sufi ne. Gashi nan al-imamu Ibn Kasir yana sifanta shi da taqashshuf irin na sufaye. Sufi ne, ɗan ɗariƙa ne al-imamu Nawawi. Shi yasa wato ake waɗanda ba su yi ilimi ba ana wahalar da su ƙwarai da gaske, ana cutar da su, ana cutar da kwakwalwansu. Kuma wato matsalan da musulunci yake fuskanta da addini shine wanda ba layinsu ba ne suna zuwa su saka baki su yi ƙaƙa gida a kai, kuma su ce dole abin da suka faɗa wannan abin shine daidai. Amma in ba haka ba, abin mamaki, ta yaya za ka zo ka ce sufaye masu ɗariƙa su 'yan bidi'a ne a musulunci ko su mushrikai ne a musulunci? To in ka faɗi haka, yaya za ka yi da addinin musulunci ma gaba ɗaya ma? Da akwai question mark babba, saboda idan ka kalli duniyar musulunci, malaman musuluncin da suka yi aiki wa musuluncin a kowane ɓangare, sai ka je ka samu sufaye suna cikin raƙam wahid, suna cikin lamba ɗaiɗai. In tafsiri da ka duba, to da ka samu sufaye suna cikin lamba ɗaiɗai. Kai har da ma shi'a, ba ma sufaye ba, malaman shi'a in da ka duba manya-manyan mufassirun na duniya, da ka samu akwai wanda ma shi'a ne, sufaye shi'a. Idan ka duba tafsiri al-imamu Fakhrur Razi sufi ne, al-imamu al-Qurtubi sufi ne, ba ash'ari, aqidansa ash'ariya ce, irin aqidan nan namu na alwujudu, alqidamu, albaqa'u, almukhalafatu. Kuma yau duk sa'ilin da za a yi magana akan tafsirin alqur'ani mai girma, idan aka kira imamul mufassirin al-imamu Tabari, to wanda zai biyo bayan sa sai a ce al-imamul Qurtubi mai aljami'u li ahkamil Qur'an, sufi ne, ba ash'ari ne. Ka sake dawowa hadisan manzan Allah, fitattun wanda suka yi aiki akan hadisan manzan Allah, gashi nan muna maganan al-Imamu Nawawi sufi ne. Al-Imamu Ibn Hajar, sharhin da aka yi masahihu Muslim al-Minhaj, sharhi mafi girma, sharhin al-Imamu Nawawi ne, ba ash'ari ne kuma sufi ne. Al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani, wanda shine yayi sharhi masahihul Bukhari, shine sharhi mafi girma a cikin sharhin da aka yi ma Bukhari, sufi ne. Ka sake dawowa fiqihu, da ka samu duk sufaye ne. Kai ƙarshen ta ma duk littattafan da yanzu ake karantawa, da ka samu mutum yana ce ina karanta Ahalari, a'a ina karanta Ishmawi, ina karanta Izziya, kab littattafan yan ɗariƙa ne, malaman ɗariƙa ne suka rubuta. Ai ba shati faɗi na yi ba, a rubuce ki. Abdurrahman al-Akhdari sufi ne. Mai Ishmawi ɗan ɗariƙar Rufa'iyya ne. Mai Izziya ɗan ɗariƙar Shazaliya ne. Mai Risala Abu Zaidin al-Qayrawani, ga sunan har ka je zuwa ga mai Muktasar, duk sufaye ne. Ka koma gurin malaman lugha, Shahararren ƙamus da ya fi shahara, ƙamus ɗin nan da ake magana, dictionary ko, Fairuz Abadi sufi ne, Izzu bin Abdussalam sufi ne, Sahal bin Abdullahi Tustari sufi ne, Abu Sulaiman Addarani sufi ne, Izzu bin Abdussalam su ga sunan duka. In za ka ƙirga wa malaman musuluncin duniya, wallahi sai ka ƙirga 70 kana sufi sufi, sannan ka ƙirga ɗaiɗaiku waɗanda ba sufaye ba ne. Tun da sufanci ya bayyana a matsayin manhaji, malamai suka yi tururuwa a kai. Har Ibnu Taimiyya, Sheikh Ibnu Taimiyya, idan an je za a ga intisabinsa zuwa ga ɗariƙan Ƙadiriya ta sufanci. A je a duba littafinsa Al-Istiqama a ga kirarin da yake kai, ba Istiqama ba, duk rubuce-rubucensa. Majmu'ul Fatawa ita ta tara duk littattafansa, Majmu'ul Fatawa. To a Majmu'ul Fatawa ka je ka ga intisabinsa zuwa ga makarantar Ƙadiriya. Amma rashin sani, an ɗaura wani yana ganin kawai shi in ya gama ɗan ɗariƙa kawai ya ga arne ne, ko ya ga kafiri ne, ko ya ga kaza ne, ko ya ga kaza ne, ko ya ga kaza ne. An ɗaura mutum kawai a kai, ɗan ɗariƙa mushrikai ne, kafirai ne, kaza kaza. Ga su kuma su ne suka yi aiki ma addinin musulunci. A yau a dawo ma, a dawo gida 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 Najeriya, idan za a ƙirga malaman musulunci yanzu dai babban malamin da ya fi shahara, wanda shine duk waɗanda suke ce mana yan bid'a suke danganta kansu zuwa ga shi, shine Malam Mahmud Gumi. Malam Mahmud Gumi almajirin Sheikh Nasiru Kabara ne. Sheikh Nasiru intisabi ne zuwa ga Malam Mahmud Gumi. To idan an cire shi a dawo a ce to a ƙasan nan ba ma sai an je ko ina ba, wane ne ya jaddada tsarin da ake kai yanzu? Sai a ce ɗan Fodiyo sufi ne. A je Misra, Jami'atul Azhar sufaye ne, aƙidansu na tawassuli ne da tabarruki da istigasa da manzan Allah, aƙidansu na ash'ariya ne da maturidiyya. Ka gani, wanda bai sani ba kuma an kai shi an baro shi. Allah Ubangiji ya kare mu. To ina ga mun yi magana da yawa a abin da ya shafi ɓangaren maganganun malamai, kuma har ya ja mu zuwa ga wasu abubuwan, amma ina ga za mu lokaci yayi ne? Eh? To za mu shiga cikin muqaddima insha Allah, da mu tsaya a nan, dan da akwai sana'ul ulama'i alaihi din da yawa a waɗanda aka rurrubuta da sauransu akan shi al'imamun Nawawi rahmatullahi alaihi. To ina ganin za mu tsaya a nan a cikin abin da ya shafi tarjama ɗin. Yanzu kuma za mu koma zuwa ga muqaddima na shi al'imamun Nawawi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Za mu shiga cikin littafi kenan. Duk masu bin mu sai su nemi Riyadus Salihin. Za mu fara shi ne daga farko, kuma za mu na karanta shi ne a wato tsarin karatu na wato ba tsarin wa'azi ba, tsarin karantarwa. An gane ko? Sai dai abin da yake bukatan bayani haka dan tsaya in dan yi bayani, amma ba da a tsaya ana faɗaɗa bayani ba. Za mu karanta shi ne a tsarin wato da ɗaliban ilimi da su bi mu, kuma insha Allah karatun ya tafi mana da sauri bi iznillah. Muqaddimatul muallif. Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwir al-layli ala an-nahar tazkiratan li ulil qulubi wal absar wa tafsiratan li zawil albab wal i'tibar allazi ayqaza min khalqihi man istafah fazahadahum fi hadhihi ad-dar وشغلهم بمراقبته وإدامة الأفكار وملازمة الاتعاز والادكار ووفقهم للدأب في طاعته والتعهب لدار القرار والحذر مما يسقطه ويوجب دار البوار والمحافظة على ذلك مع تغاير الأحوال والأطوار. إمام النووي يتشي godiya ya tabbata ga Allah wanda shine makaɗaici kuma shine alqahiru fawqa ibadihi, wanda yake da galaba da rinjaye, wanda shine buwayayye mai gafara, wanda ya ɗaura dare akan rana saboda wa'azantarwa ga ma'abota zuciya wanda take da ido take da hange, sannan kuma har yanzu wa'azantarwa da kuma haskakawa ga ma'abota hankali da lura.
Wannan Ubangiji shine allazi aiqaza min khalqihi man istafahu, wanda ya faɗakar. In aka ce aiqaza shine mutum yana bacci a tada shi. To Allah shine ya tayar da daga halittunsa wanda ya zaɓe su, ma'ana ya faɗakar da su. Fazahadahum fi hadhihi dar, sai Allah ya saka musu gudun duniya a wannan gidan. Idan Allah yana son mutum sai Allah ya saka mishi gudun duniya. Idan Allah baya son mutum sai Allah ya saka mishi haɗaman duniya da son duniya. Na'am. Wa shaghalahum bi muraqabatihi wa idamati al-afkar, kuma Allah ya shagaltar da su bi muraqabatihi, da muraqaban Allah. In an ce muraqaba shine kiyaye Allah, ihfazillah yahfazka. Idan an ce raqaba shine wato an ba wa mutum wato kulawa. In an ce mutum muraqib ne akan kaza, to ma'ana shi yana kiyaye wannan abun, yana gadin wannan abun, yana kula da wannan abun. Shi yasa mala'ikun da suke gadin mutum ake kiransu muraqibin, masu kulawa. Shi yasa ake kiran tsoron Allah da dai na sa wa mutum yana jin Allah yana ganinsa, sai ana ce ma wannan tsoron Allah muraqaba. Allah na gani na, muraqaba ne wannan. Shine an ta'budallaha ka annaka tarahu bil muraqaba, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka bil mushahada. Na'am. To su ne waɗanda Allah ya shagaltar da su bi muraqabatihi, da kiyaye Allah, wa idamatil afkar, da kuma zaunawa cikin tunani, saboda da'bul mu'minina ne was salihina tunani. Shi yasa ana faɗa mana manzon Allah, sai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ko da yaushe tunani yake yi, ko da yaushe tunani yake yi. Kuma mafi yawa tunaninsa za ka ga yana baƙin ciki, kuma mafi yawa za ka ga yana kallon ƙasa. Wannan duka alama ne na tafakkuri da tunani. Shine wancan akwai hadisin manzon Allah da yake cewa ausani rabbi bi tis'in usikum biha, Allah ya ce ya mun wasiya da abu guda tara, ni ma ina muku wasiya da shi. A cikin manzon Allah sai ya ce kuma Allah ya mun wasiya shiru na ya zamanto tunani ne, tunani na ya zamanto lura ne, lura na kuma ya zamanto wa'azi ne. Allah yana son masu tunani. Afala tatafakkarun, afala tatazakkarun, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yazkuruna Allaha qiyaman. Allah yana kiran mutane zuwa ga at-tafakkur. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Na'am. Wa mulazamati al-itti'azi wal iddikhar. To daga lokacin da aka ce an samu wato idamatul afkar, sai kuma a samu lizimtan wa'azantuwa da kuma faɗakuwa. Al-itti'az wal iddikar. A larabci idan wato abin da ya zo a ma'aunin istaf'ala, idan ya zamanto to ana mayar da shi ya zamanto dalo, kaman zakara, sai a ce mene? Iddakara. Kaga an mayar da zalin ɗin nan ya dawo dalo. An gane ko? Yawwa. To sai a nan da aka ce waliddikar ana nufin tazakkur ne, wa azantuwa. Wa waffaqahum lid-da'bi fi ta'atihi, kuma Allah ya musu muwafaka da dagewa cikin yi masa biyayya. Saboda duk wanda kaga yana bin Allah sau da kafa, yana cikin da'a da biyayya ma Allah, wallahi muwafaka Allah ya masa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisul qudsi, ya ibadi kullukum dhallun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Ya ku bayina dukkan ku batattu ne, ba wani shiryayye, ni ne na shiryar da ku, ni ne mai shiryar da ku, ku nemi shirya na na shiryar da ku. Shi yasa kullum a cikin Sallah sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Ya ibadi kullukum arin illa man kasautuhu fastaksuni aksukum. Aku bayina kowa tsirara yake, kowa a tsaraici yake, ni ne nake suturta ku, ku nemi sutura na na suturta ku. Duk wanda ka gan shi da wani haske, ka gan shi da wani karamci, ka gan shi da wani daraja, suturan Allah ne ta lulluɓe shi. In aka yaya suturan ba za ka sake daga ido ka kalle shi ba, kai din ma suturan Allah ne ya lulluɓe ka. Allah ya mana sutura. Wa waffaqahum lid-da'bi fi ta'atihi, kuma Allah ya musu muwafaqa lid-da'bi, jajircewa tutur. In an ce da'ab shine ɗabi'a, ɗabi'ansa ya zamanto biyayya ma Allah. Wa ta'ahhubi lidaril qarar, da kuma tanadi lahira, kuma ita ce darul qarar. Wal muhafaza ala zalika, kuma suna kiyaye haka ma tagayuril ahwali wal atwar, tare da caccanjawan yanayi, wal atwar da kuma yanayi. Idan an ce al ahwal wal atwar kusan suna taraduf, amma idan da a duba tafasil din da a ga suna da bambanci. Al ahwal yanayi ne, jam'i na hal. Al atwar shi ma yanayi ne, amma kuma yanayi na canjawa daga wani waje zuwa wani waje shine atwar. Ahmaduhu ablagha hamdin wa azkahu wa ashmalahu wa anma, wa ashhadu an la ilaha illa Allah albarru alkarim arrauf arrahim, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu alhadi ila siratin mustaqim والداعي إلى دين القويم، صلوات الله وسلامه عليه وعلى صائر النبيين وآل كل وصائر الصالحين. Yace ina gode ma Allah ablagha hamdin, godiya mafi isa, saboda Allah godiyan Allah sai dai Allah ya gode ma kansa. Kai ba za ka iya gode ma Allah ba. Bal huwa kama asna ala nafsihi fi muhkamil ayat, sai dai yanda Allah shi da kansa ya yabi kansa. Amma kai ba za ka iya yaban Allah da abin da ya dace na girman Allah da matsayin Allah ba. Harufan ma da kalmomin da lafuzan sun gaza saboda buwayan Allah. To ina yaban Allah ablagha hamdin wa azkahu, mafi tsarki, wa ashmalahu wa anma, mafi gamewa kuma mafi ƙaruwa. Ashmal daga shumul, in an ce shumul shine abu ya game. Shi kuma anma daga nama, in an ce nama ya numu, ya ƙaru yana ƙaruwa, ma'ana mai ƙaruwa kullum yana ƙaruwa ba tare da tawaya ba. Ashhadu an la ilaha illallah al-barrul karimur ra'ufur rahim. Godiya ya tabbata ga Allah, shine albarr, shine alkarim, shine ar-ra'uf, shine ar-rahim. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na shaida annabi bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah ma na son sa, da shi da Allah duk suna son juna. Babu wanda yake son Allah kaman annabi, kuma babu mai son annabi kaman Allah. An ƙura soyayya a nan, annabi ya ƙura soyayyan Allah, Allah ma ya ƙura soyayyan manzon Allah. In kana son ka san Allah to ka je gurin manzon Allah. Haka idan kana son ka san manzon Allah je ka gurin Allah. Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Allah shine masanin ƙare sani, kuma annabi ma shine masanin ƙare sani, wanda ya san Allah subhanahu wa ta'ala sanin da bayi da hududi, sanin da bayi da iyaka. Alhadi ila siratin mustaqim. Annabi shine mai shiryar da mutane zuwa hanya madaidaiciya. Adda'i ila dinin qawim, shine mai kiran mutane zuwa ga addini wanda yake, wato addini wanda yake saiti, yake kan hanya. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala sa'irin nabiyina wa ali kullin wa sa'ir salihin. Salati da aminci ga manzon Allah da iyalansa da sauran annabawa gaba ɗaya da iyalansa dukkansu da sauran salihai gabaki ɗaya. Amma ba'ad, faqad qala Allah ta'ala: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Wa hadha tasrihun bi annahum khuliqu lil ibada, fa haqqa alaihim al-i'tina'u bima khuliqu lahu والإعراض عن حظوظ الدنيا بالزهادة، فإنها دار فناد لا محل إخلاد. نعم. Malam Imam Nawawi ya ce, amma ba'ad bayan haka, faqad qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ni ban halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta mu.
Ma uridu minhum min rizqin, ni bana neman komai a gurinsu, ba wani arziki nake nema ba. Wa ma uridu an yut'imun, bana neman su ciyar da ni. Allah baya ci baya sha. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah shine mai azurtawa wanda yake da ƙarfi mai ƙarfi wanda ba a rusa shi. Imamu ya ce wannan tasirihi ne daga Allah akan mutane an halicce su ne don ibada. Allah ya bayyana ya halicci mutane ne don su bauta masa, kuma ya zamo dole wa mutane su kula da abin da aka halicce su don shi, shine ibada, kuma su kau da kai ga barin sha'awan duniya ta hanyar gudunta, saboda ita duniya gida ne na ƙarewa, ba wannan abin zai ƙare ya je ƙarshe. Saboda haka ya ce fa innaha daru nafadin la mahallu ikhladin, gida ne na ƙarewa ba waje ne na dawwama ba. Wa markabu uburin la manzilu hubur, sannan ita duniya gida ne na shigewa ba waje ba ne na zama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce kun fi duniya ka annaka garibun aw abiru sabil, ka zama a duniya kaman bako. Bako in ya zo ai ba zai zo da katifansa da kayansa ya ce dai zauna ba, ko dai zo ne kawai ya kwana biyu ya tashi ya ci gaba da tafiya. Annabi ya ce to ka zamo a duniya kaman bako ko kuma abiru sabil, wani matafiye da ya zo zai shige zuwa ga abin da Allah Ubangiji ya kaddara masa, zuwa ga abin da Allah Ubangiji ya tura shi. Wa mashra'u linfisamin la mawtinu dawam, sannan mashra ne na infisam, shigewa, wato rabuwa, waje ne na rabuwa, la mawtinu dawam, ba waje ne na dawwama ba. Falihadha kana al-iqazu min ahliha humul ubbad, kana al-aiqazu min ahliha humul ubbad. Yace saboda haka ne wanda suka fi kowa farkawa a duniya su ne al-ubbadu, masu bautan Allah. Wa aqalun nasi fiha humuz zuhad, wanda suka fi kowa hankaltuwa a duniya su ne masu gudun duniya. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce innama masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i faqtalata bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nasu wal an'am hatta idha akazat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faja'alnaha hasidan ka'an lam tughna bil amsi kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Allah ya faɗi a cikin Alkur'ani mai girma a cikin suratu Nuhin aya na 24, ya ce lallai misalin rayuwar duniya kamar ruwa ne muka saukar da shi daga sama, sai ya zo ya cuɗanya da tsirrai na ƙasa daga abin da mutane da dabbobi suke ci, har sai da ƙasa ta ƙawata, ta yi kore shar, ta yi ado, mutane suka tsammaci suna da iko akan wani al'amari nata, sai al'amarinmu ya zo mata da daddare ko da rana, sai muka mayar da ita a bar girbewa, kaman jiya ba ita ce take cikin kwalliya da bahja ba. Hakan nan muke fassara ayoyi ga waɗanda suke da tunani. Wal ayatu fi hadha al ma'na kathira, wato ayoyi na Alkur'ani akan wannan ma'ana suna da yawa. Wa laqad ahsana alqa'il, hakika wanda yayi wannan magana ya kyautata. To da mu tsaya anan insha Allah. Da mu tsaya anan. Da mu tashi a waɗannan baitoci na inna lillahi ibadan futuna dallaqu dunya wa khaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhazu salihal a'mali fiha sufuna. Za mu tsaya a nan insha Allah, sai kuma in Allah ya kai mu wani sati wannan karatu za mu na yin sa ne ranar Alhamis. Mun fara shi ne yau Juma'a, sabila da yau za mu muka buɗe karatun, da mu ci gaba da shi duk ranar Alhamis idan Allah ya kai mu. Sai kuma ranar Juma'a muna karatunmu na bayan Juma'a na ra'aitun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya ƙara mana soyayya ga manzon Allah, ya ƙara mana riƙo da manzon Allah, ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. Allah Ubangiji ya yarda da mu yardan da babu fishi a bayansa, ya azurta mu arzikin da babu talauci a bayansa, ya girmama mu girmama wanda babu kaskanci a bayansa, ya sadar da mu sadar wanda babu nisantawa a bayansa. Albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq al-hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.